Assalamu alaikum jama'a, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin littafin Sarauniya Jiha, littafi na 5. Wanda ni Shehu Usman ke kawo muku a nan tashar Hausa Novel TV. Jama'a, kada a manta a koda yaushe a riƙa danna alaman ƙararrawa. Sannan a yi mana subscribe saboda a riƙa sanar da ku a duk sa'in da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi ko ma wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu. Ba ku manta ba, a shirin da ya gabata mun tsaya ne a inda Sadauki Ashraf ya idda baiwa su Baulaki, Jaruma Shamsira, Yarima Safwan da kuma Madugu uban tafiya labarin Sadauki Zainur da 'yar uwarsa Zairura, har yake sanar da su cewa yanzu haka Zainur yana nan ya haukace kuma an kama shi an kulle shi a cikin kurkukun duhu. Sannan ya sanar da su cewa ‘yar uwarsa Zairura tana nan a raye bata mutu ba, sai dai tana ɗauke da wata cuta wadda sai an je an nemo wani, sai an shiga cikin dajin wakil-wakil an nemo wani magani a cikin wata bishiya sannan za ta warke. Yanzu tana haurin wani boka, kuma yanzu haka sun nufi gurin wannan nemo maganin ne. Sadauki Ashraf, Yarima Baulaki, Jaruma Shamsira, Yarima Safwan da kuma Madugu uban tafiya suka fuskanci arewacin duniya, gudu suke tsulawa bisa dawakansu tamkar za su tashi sama, suka riƙa keta manyan rafuka da ƙoramu, ba sa da wani niyya face su isa yankin ƙarna inda fararen aljannu masu baƙin zuciya suke rayuwa. Sai da suka yi makonni 3 cur suna ratsa jeji sannan suka riski wani babban gari a gabansu. Kai tsaye suka nufi wannan gari domin dama suna fama da yunwa da ƙishin ruwa. Lokacin da suka cikin birnin sai suka zamo abin kallo ga jama'ar wannan birni. Kai tsaye suka nufi fadar ƙasan. Ko da suka isa sai dakaru masu ba masarautar tsaro suka tsare su. Wani jibgegen sadauki ya daka musu tsawa ya ce, "Kai baƙi, daga ina kuke?" Yarima Safwan ya ce, "Mu mutanen ƙasar Andalus ne." Sai ƙaton mutumin ya ce, "A tsarin wannan ƙasa ba mutanen ƙasar Andalus. A tsarin wannan ƙasa ba mutanen ƙasar Andalus, to me ya kawo ku?" Yarima Baulaki ya ce, Wace gasa?" Zabgegen sadauki ya daka musu tsawa ya ce, "Kai baƙi, daga ina kuke?" Yarima Safwan ya ce, "Mu mutanen ƙasar Andalus ne." Sai ƙaton mutumin ya ce, "A tsarin wannan gasa babu mutanen ƙasar Andalus, to me ya kawo ku?" Yarima Baulaki ya ce, "Wace gasa? Ai mu matafiya ne, hanya ce kawai ta ratso da mu ta ƙasar ku. Kwana ɗaya muke neman izini a bamu mu yi." Sai mutumin ya ce, "Lallai kuna cikin haɗari. Ku saurara in je ga sarki in sanar da shi buƙatar ku." Sannan mutumin ya shiga cikin ƙatuwar masarautar tsawon daƙiƙa 60 sai ga mutumin ya fito ya yi duba zuwa ga su Yarima Baulaki ya ce, "Ya ku wayannan baƙi, lallai kun faɗa tarkon mutuwa, domin Sarki Duksar ya ce a sanar da ku cewa yana muku barka da zuwa birninsa, sannan ku shirya shirin shiga gasar mutuwa wanda za a fara ta gobe." Har Yarima Baulaki zai yi gardama sai Yarima Safwan ya ce, "Muna godiya ga sarki kuma mun amince za a fara wannan gasa da mu." Kawai sai ƙaton mutumin ne ya kama babbaka dariya yana cewa, "Lallai yara kun tare a radi da ka, domin za ku yi arangama da mutuwa." Jaruma Shamsira ta ce, "Kai, ka nuna mana masaukinmu, in ya so gobe sai a bambance tsakanin aya da tsakuwa." Take aka kai su wani ƙayataccen gida mai ɗauke da ɗakuna masu yawa. Sannan ga bayi nan na ta kai komowa a cikin gidan domin ba da kulawa a gare su. Bayan sun huta sun sami natsuwa sai kuyangi suka gabato musu da abinci, aka jere musu abinci iri-iri a wani dogon teburi. Lokacin da suka zauna za su ci abinci sai Sadauki Ashraf ya kira shugaban kuyangin gidan mai suna Damatu, ta zo cikin ladabi da biyayya ta durƙusa a gabansa. Ashraf ya ce, "Ya ke Damatu, lallai mu baƙi ne a wannan gasa. Ina so ki ba mu labarin yadda wannan gasa take kasancewa." Ko da Damun ta ji kalaman Sadauki Ashraf sai ta miƙe, idanun da suka kaɗa suka yi jajir. Shamsira ta daka mata ta ce, "Ke sakarya, tambayan ki labarin gasa aka yi, ba cewa aka ki ba da kyautar ranki ba." Damun ta ce, "Ranki daɗe, hankali na ya tashi don cewa ku baƙi ne, wannan ne karo na farko da za ku shiga wannan baƙar gasa mai taken gasar mutuwa." Ta ci gaba cewa, "Ku sani ya ku shugabanni na, ita wannan gasa ba wai Sarki Diksar ne shi kaɗai ke shiryawa ba, a'a, manyan sarakunan wannan yanki ne suke shiryawa.
Inda kowace ƙasa ke tahowa da jarumanta kamar 100 domin wannan gasa. Ana sa babban kyauta ne da tarin dukiya ko zinari, inda za a kira dakaru biyu daga ɓangarori biyu su kafsa yaƙi a bainar jama'a. Wanda ya kashe wani to sai ya tafi da tarin dukiya. Lallai ku sani ya ku shugabannina, babu tausayi ko imani in dai ka shiga filin wannan gasa to ko dai ka kashe ko a kashe ka. Wannan dole ne. Sannan ku sani gogaggun jarumai ne a wannan gasa, shahararrun matsafa ne na ƙarshe domin sun kasance muriddai ne masu cin naman mutane. Damuwar ta ƙara ƙera da cewa ya ku shugabanni na, ina mai ba ku shawara da cewa kawai ku sulale jikinku ku gudu domin ku tsira da rayuwanku. Yarima Baulaki ce kada ki damu da Damatu, lallai ba inda za mu je, tabbas gobe gasar za ta sauya salo, lissafi zai canza domin duk wani mai nasara sai ya faɗi, sannan duk wani shahararre sai ya kasa. Ya daga murya ya ce tabbas gobe za a yi karo da maza. Damu ta tafi tana mai tausaya musu tana cewa lallai taurin kanku zai kai ku ya baro. Tabbas a cikin kwanaki 7 na wannan gasa gari ya waye, nan fa gari ya cika da hayaniyar jama'a, ko ina ka duba ɗan adam ne ke tafe, kuma hanya ɗaya a suke bi har yadda za ta kai su filin gasa. Gashi ganguna da bushin algaita ke tashi. Saututtuka kala daban-daban domin kowane sarki na ƙasarsa ake busa masa. Bayan kamar sa'anni 3 sai cikin gari ya tsit, babu kowa a garin baki ɗaya, yara da manya, tsofaffi da matasa sun tashi sun isa ga filin gasa. Kowane sarki ana ta zarmai an tanadar mai gurin zamansa shi da jama'arsa, sannan ga ɗimbin jama'a 'yan kallo daga kowace nahiya. Bayan kowa ya samu gurin zama sai sarki Diksar ya miƙe ya fara jawabi da cewa ya ku taron jama'a mahalarta wannan taro mai taken gasar mutuwa, ina ma kowa da kowa barka da zuwa. Lallai wannan gasa ce da ta zo da sabon sauyi domin mun sami ƙarin jaruman gasa daga daular Andalus, kuma da su ne za a buɗe wannan gasa. Ya ci gaba da cewa kamar yadda aka saba su ɗauki Moha jarumi daga wannan ƙasa tamu shine abokin karawan koma waye da zai fito daga ƙasar Andalus. Dan ƙari ta rufe ya tafi, mutane suka kwara ihu. Ba komai sa jama'a ke wannan ihu ba game da nuna murnarsu a fili ba face Sadauki Moha wani bakin ƙato ne wanda a duk lokacin da ya fito filin gasa to fa bayan ya kashe abokin karawansa a cikin filin yake cinye namansa ɗanye. Dan ƙari ana wannan ihu ne Sadauki Moha ya bayyana a filin gasa, ya yi wani shirin, ya yi jugub kamar dodo, idan kai ido biyu da shi sai ka rantse aljani ne. Ya ta karkare ya kurara ihu, jama'a suka ƙara haukacewa da ihu. To a wannan lokacin ne jaruma Shamsira ta miƙe ta tunkari filin gasa. Tabbas hankalin 'yan kallo ya tashi kuma sun sha mamaki a ce yarinya ƙarama bata wuce shekara 20 ba ita ce za ta fuskanci mahaukaci Moha. Fili ya tsit kamar mutuwa ta gifta. Lokacin da jaruma Shamsira ta tunkari filin gasa sai baki ɗaya jama'a suka yi shiru suka shiga cikin tashin hankali. Ba kuma ne da shi hankalin mutane face ganin ƙanƙantan shekarun jaruma Shamsira, gashi kuma tana da matuƙar kyau. Shi kanshi da ɗauki Moha sai da ransa ya matuƙar ɓaci, ya kama cika yana batsewa domin raini ne a haɗa shi wannan gasa da mace. Ita ko jaruma Shamsira tana tafiya ne cikin izzar nuna taƙama irin ta manyan jaruman fama. Ta shiga filin gasan ta fuskanci Sadauki Moha ransa a ɓace, ya daka mata tsawa ya ce ke yarinya, lallai ki sani ba zan tausaya miki ba a wannan gasa. Tabbas sai na kakkarya ki kafin in miki yankan rago, sannan in cinye naman ki ɗanye a gaban idanun 'yan uwanki. Ya daga murya ya ce kuma a bisa raini na 'yan uwanki suka turo min ke ki yi faɗa da ni, to ina mai rantsuwa da izzata ni ne zan kashe ilahirin jama'arku. Kawai sai Shamsira ta kama babbaka dariya kamar ta zare. Wannan al'amari ya yi matuƙar ba jama'a mamaki ganin Shamsira bata ɗauki Sadauki Moha a bakin komai ba, jarumin da ihu kawai yake ma mazaje su kama fitsari a wandonsu. Shi kanshi Sadauki Moha sai da fushinsa ya ƙara hauhawa, ya kama cika yana batsewa yana kumbura yana sacewa. To a wannan lokacin ne kuma Shamsira ta daure fuska ta daka mai tsara ce kai wawa, lallai ka sani fankan fankan ba sa kilishi, sannan kunnen jaki baya ba kura tsoro, kuma girman jiki da kauri da kaurin dantse baya tsorata jaruma Shamsira. Jaruma Shamsira ta ɗaga murya ta ce haƙiƙa ka saba karo da mazaje kana tura su ƙiyama, to yau za ka yi arangama da uwar mazaje. Ran Sadauki Moha ya ƙara ɓaci, zuciyarsa ta hassala. Ya tunzura ya kurara ihu ya fidda wata sarƙa ya watsa ma jaruma Shamsira. Tuni ya shaƙo wuyanta ya fisgo da ta yi wani ƙara, inda shi kuma ya riƙa wuri-wuri da ita a sama, ya riƙa fanka da ita yana babbaka dariyar mugunta, inda jama'a suka Suka kasu biyu, wasu na dariya da ihu, wasu kuma na tagumi tausaya ma Shamsira. Sai da ta galabaita a sama sannan jarumi Moha ya fisge ta da niyyar ya damƙe sai ya karya wuyanta. To a nan ne lissafi ya canza, domin lokacin da ya fisgo ta sai ta taho da ƙafafunta biyu a sama, ta daki ƙirjin Sadauki Moha da masifar ƙarfi, sai da ya saki ihu ya yi baya kamar zai faɗi. Ita kuma jaruma Shamsira ta dire a gabansa. Ho ho! Baki ɗaya filin gasan ya ɗau ihu da tafi. Kafin Sadauki Moha ya sami natsuwa, tuni Shamsira ta kurma ihu ta ƙara daka tsalle, ta yi wani alkafira a sama ta riƙa sauke ma Sadauki Moha miyagun naushika a baki da hanci marasa adadi. Tuni ta fashe mai baki da hanci, jini ya ɓata mai ko'ina. Kayya! Fili ya ƙara hargitsewa da ihu. Sadauki Moha ya fusata ya kwarara ihu ya zara takobi ya yo kanta a haukace. Kafin ya iso gare ta sai ta ɗauki sarƙar nan ta yi wani tsalle ta yi tsulu a sama ta watsa masa sarƙar nan ta zargo wuyansa ta fisga. Ya yi tsalle ya kife a ƙasa, ta yi wani gungure ta hau kansa ta cikwikwiye wuyansa da sarƙar nan ta matse shi iya ƙarfin tana kwarara ihu, inda Sadauki Moha ya yi ya ƙwace ya kasa. Ya kasa ya yi matsa ya kasa. Shaƙa ya yi shaƙa tun yana yunƙurin ƙwacewa a dole ya daina ya rinƙa dukan ƙasa da hannayensa da ƙafafuwansa. Al'ajabi ya cika jama'a suka kasa aikata komai. Can sai hankalin jama'a ya tashi, mamaki ya addabi zuciyarsu. Ba komai ya sanya mutane cikin al'ajabi ba sai ganin Sadauki Moha ya daina motsi, jikinsa ya saki. Hakan na nuna ya mutu danƙari. Lalle makashin maza mata ne suke kashe shi. Jaruma Shamsira ta miƙe ta kwarara ihu ta sunkuci gawar jarumi Moha ta cilla shi gaban Sarki Balma ta ce, "Kai mazaje, lallai ku sani yau kun yi gamo da dakarun mutuwa. Tabbas duk wani jarumi sadauki da ya fuskance mu a wannan gasa to sai ya mutu. Domin mu mun fi ƙarfin uban yaro ma balle yaro." Ho ho! Jama'a suka ɓarke da ihu da suwa, wasu suna tafi suna haɗawa da fito. Tabbas mutane da yawa sun ji daɗin kisan da jaruma Shamsira ta yi ma Sadauki Moha, domin ya daɗe yana ma mazaje kisan killa. Danƙari kowa ya tsit gami da shiga tashin hankali sakamakon sakin wani sakaran ihu gami da ruri da kurari da ya cika kunnuwan mazaje baki ɗaya. Jama'a suka mai da hankalinsu zuwa ga inda tsawon nan ke fitowa. Sai jama'a suka yi dole da wani garjejen ƙaton sadauki, tsawo da girma ya ninka Sadauki Moha uku. Yana riƙe da wani murgujejen guduma mai baki biyu, ɗaya kaifi ɗaya mulmulallen ƙarfe. Idanunsa sun yi jawur, jijiyoyin jikinsa sun yi ɓurɗin-ɓurɗin, sai wani huci yake yi kamar hucin maciji. Ya daka ma jaruma Shamsira tsawa ya ce, "Ke yarinya, bari murna karenki ya kama zaki, lallai shi ne ajalinki, domin inda kin kashe jarumi Moha, to ni Sadauki Kilzam babu makawa sai na ɗanɗana miki ɗacin mutuwa." Ya ɗaga murya ya ce, "Ina mai rantsuwa jarumtata ba za ki ƙara kwana ɗaya a wannan duniya ba." Shamsira ta yi murmushi ta ce, "Kai wawa kare mai haushi a bayan fili, to ka tsorata ne ka kasa shigowa da irin gasan? To magana ce ta faɗa da cikawa, maza ka taho mu ga wane ne zai mutu kuma wane ne zai rayu." Sadauki Kilzam ya kwarara ihu ya fita a guje nufi filin gasa, tsananin cika har ƙasa na motsawa, ya afka filin a haukace ya fara kai mata duka da ƙatuwar guduma tana kaucewa. Nan fa wani yaƙi mai ban sha'awa ya ƙullu, jama'a suka riƙa ihu. Kilzam yana kai ma Shamsira sara da suka, tana tsalle tana walan ƙeluwa a sama tana kai masa sara ita ma da takubba biyu. Suka kai wa juna hare-hare cikin gwaninta da nuna ƙwarewa a fannin yaƙi. Lamari ya ba jarumi Kilzam mamaki ganin ya kasa ya ma Shamsira komai, ya fusata ya kwarara ihu ya shammace ta ya kife ta da mari. Tsananin zafin marin sai da ta ga tarin mutuwa ta daina gani na wani lokaci. A hasale ya kawo mata wani mahaukacin duka da gunguman da gun da A hasale ya kawo mata wani mahaukacin duka da guguman nan saitin kunninta na dama. Baki ɗaya jama'a sun sallama ya same ta kuma sun yi imanin inda ya same ta sai ta mutu. Amma tsananin zafin nama sai ta zame gudumar ta wuce, iskar gudumar ya watsa gashin Shamsira. Sadauki Kilzam ya sa kafa ya banke Shamsira ta yi sama ta faɗo ƙasa sai da ta yi aman jini ta baki ta hanci. Ya kwarara ihu tare da kai mata wawan duka mai taken sai a lahira. Lokacin da Sadauki Kilzam ya sa kafa ya banke jaruma Shamsira ta baje a ƙasa, sai ya kwarara ihu ya kai mata wani wawan duka da gudumarsa cikin zafin nama ta gungure gefe.
Gudumar kuma kamar kibiya ta miƙe a haukace. Killam ya kawo mata wani wawan duka, carab ta riƙe gudumar. Abin mamaki, Killam ya jarraba fisge gudumarsa a hannun jaruma Shamsira, amma sai abin ya gagara. Jama'a suka ɓarke da ihu da tafi. Killam ya ja ta ja, sai Shamsira ta yi wani tsalle ta maka masa ƙafa, bakinsa ya fashe. Bisa tilas ya saki guduman ya ja baya. Shamsira ta yi murmushi ta ce, "Kai ƙaton banza, a baya ka daki iya rabonka, ni kuma kashe ka zan yi yanzun nan." Danƙari ran Killam ya ɓaci, ya kwarma ihu, ya zara takobi ya kifo kanta a fusace, ya kawo mata sara ta zame, ta maka masa guduma a ƙaurinsa, kil ta karya shi. Ya kwarara ihu yana ɗingishi, ya ƙara kawo mata sara ta kauce, ta gabza masa sara a baya, bayan ya dare, jini ya yi watsi, ya kwarara ihu, ta daka tsalle ta sari kansa, kan yayi ta sa ƙafa ta kan ta sari kansa, sannan ta sa ƙafa ta banke gangar jikin, ya faɗa cikin jama'a. Kan ya dawo, ta ɗaga hannu ta cire shi, ta kwarara ihu, ta ɗaga kansa ta ce mai, ta ɗaga kansa sama ta ce, "Kai mazajen gasa, lalle ku sani mu ba mun zo nan don wannan gasa ba ne, amma bisa tilasta mana shiga dole, to fa sai mun kashe kowa sannan mu ƙara gaba." Jama'a suka ɓarke da ihu game tafi har da fito. Kai tsaye ta nufi tantinsu inda abokan tafiyan da suka riƙa mata jinjina, inda a filin gasa aka ci gaba da gudanar da gasa. A filin gasa aka riƙa asarar rayuka, jini ya riƙa malala, ai ma ko ina aka yi ma ko ina ado. Da jin haka aka yi ta barin makauniya har rana ta faɗa, sannan aka bar kogen tashi. Sai da safe bayan an watse, sai manyan sarakuna suka haɗu a fadar Sarki Balkus, inda Sarki Balkus ya fara magana da cewa, "Ya ku ‘yan uwana, ku sani mun tare a radirka, domin waɗannan dakaru na ƙasar Andalus suna neman su zame mana annoba. Kuna gani mace ne a cikinsu ta kashe mana manyan jarumanmu waɗanda ko a filin yaƙi sai dubu sun taru, amma a ce yau mace ta sada su da ajalinsu, lallai akwai abin dubawa. Ya zama dole mu ɗau mataki a kansu domin kare mutuncin masarautunmu." Sai wani sarki mai suna Mazkur ya ce, "Ina so kowa ya kwantar da hankalinsa, domin a wannan karan dama na zo da wani kiwataccen sadauki mai suna Balkus." Ya ci gaba cewa shi dai wannan sadauki Balkus ya kasance wani narkakken ƙato ne, shi tamkar kiwataccen zaki ne, bai san komai ba sai kisa, baya da tausayi balle imani. Takensa shine ya kashe mutum ya sha ƙwanyarsa. Sannan shahararre ne a fannin tsafi, gagara ne ta kowace fuska. Lallai ina tabbatar muku cewa ko dakarun Andalus za su taru a kan Sadauki Balkus, to babu abin da zai hana ya tura su ƙiyama. Ko da sarakuna suka ji kurari da cika bakin Sarki Bazkur, sai suka aminta da shi, amma sai da suka yi wani shiri na daban domin sun karaya da al'amarin jaruma Shamsira. A cikin kuma masaukin Sadauki Ashraf, bayan sun sami natsuwa, sai suka fara tattaunawa, inda Sadauki Ashraf ya ce, "Ya ku abokan tafiya, lallai fa ku sani akwai aiki a gabanmu, domin muna kan hanyar mu ce ta zuwa Algeria domin tun muna kan hanyar mu ta zuwa Algeria waki-waki domin samo ganyen itaciyar Shajaratul Mubaraka domin mu warkar da Zainu da 'yar uwan Zainu. To amma dole ne mu tsaya domin mu kare wannan gasa, domin a cikin dakarun wannan gasa akwai jarumai guda mai suna Shurek, abokin tafiyar mu ne." Yarima Safwan ya ce, "Shi kuma wani aika aikan tsinanniyar ta masa?" Sarki Ashraf ya ce, "Ba ta yi masa komai ba, amma fa za ta yi masa a wannan filin gasan, za ta aikata masa sharrinta." Sharaf Yarima Baulaki ya ce, "Kana nufin tsinanniya Sarauniya Jiha za ta bayyana a filin gasa?" Ashraf ya ce, "Tabbas za ta bayyana domin ɗauke hular kan Sadauki Shirek, domin hular tana da matuƙar tarihi a duniya." Madugu ya ce, "Ya kai jarumin maza, baka ba mu labarin wannan hula ba." Sadauki Ashraf ya ce, "A'a, waƙa a bakin mai ta fi daɗi, ka jira Sadauki Shirek da kansa zai ba mu labari a yayin tafiyar mu Algeria waƙi-waƙi." A haka suka yi bacci, inda jaruma Shamsira da Yarima Bolaki suka yi rantsuwar cewa matuƙar Sarauniya Jiha ta bayyana a gobe, to fa sai hali, domin za a ɗauki uban guri a wurin. Gari ya waye, tuni jama'a suka cika filin gasa, wasu ma a gurin suka kwana. An fa fili ya cika ya batse har ba masa tsinke, inda manya-manyan jarumai suka keto fili suna bayyana. Jama'a na musu ihu da tafi, amma duk da haka har yanzu ba su ga abin da suke son gani ba, wato tawagar ƙasar Andalus. Da yawa jama'a sun riƙa cewa ai sun gudu ne domin sun san yau dole ne a kashe su baki ɗaya. Wasu kuma na cewa wai a ina, wai ina, ai ba za su gudu ba, domin dakarun fama ba sa juya ma abokan gaba baya, sai dai gaba da gaba. Nan fa gaddama ya kaure, inda wasu na cewa sun gudu, wasu kuma na cewa a'a, lallai suna nan, a dai jira su. Inda mai sanarwa ya fara sanarwa, ya ku jama'an gari.
Gari ya waye, duhu ya gushe, haske ya gauraye ko'ina, jaruman gasa sun hallara, sai dai an nemi dakarun ƙasar Andalus an rasa, da alamu sun karaya ne sun fece, saboda haka gasa zai ci gaba. Kawai sai aka ji wata murya na cewa, kai mai sanarwa, lallai dakarun ƙasar Andalus na nan, kuma sai mun kashe kowa a yau ɗin nan. Kayya, ai sai fili ya ɗau ihu da tafi, shewa har da fito, kar uban nan. Wannan al'amari ya sanya dukkan jaruman gasar nan sun hasala, sun kuma ƙudiri mummunan shiri a kan dakarun ƙasar Andalus. Take Sadauki Barkus ya taƙarƙare ya kwarara ihu mai aman gaske, wanda ihun ta haddasa tsawa da walƙiya. 'Yan kallo suka tsorata cikin ruɗani, suka mai da kallonsu su ga zuwa ga Sadauki Barkus. Danƙari, ai sai suka yi arba da Sadauki Bargus. Tsananin muninsa sai da ya sanya mai ƙaramin ciki ta yi ɓari, kamar giwa ya nufi filin gasa yana wancika yana batsewa kamar zai fashe. Sai da ya je tsakiyar filin sannan ya kwalma ihu ya kama ɓaɓatu yana cewa, kai jaruman ƙarya, lallai ku sani ga namiji a tsaye, lallai yau na rantse da girman kaina game da ƙarfin dantse na a yau, game da ƙarfin damtse na a yau ba dakarun Andalus ba, ko da sarauniyar Andalus ce Salimatul Andalus ta bayyana a gabana, to kwananta ya ƙare dankali. Ai ko da Yarima Baulaki ya ji an aibata mahaifiyarsa, sai ya miƙe ya kwalma wani sakararren ihu. To jama'a, gashi mun ɗauko gangara a cikin littafin Sarauniya Jiha, littafi na 5, amma littafin ya ƙare a wannan taki. So za mu dasa aya a nan, in Allah ya kai mu gobe za mu ci gaba a wannan labari na littafin Sarauniya Jiha. Wannan ne Shehu Usman ke karanto muku a nan tashar Hausa Novels TV. Jama'a, a yi mana subscribe, sannan a yi danna alamun ƙararrawa ta yadda za a riƙa samun littattafanmu da zarar mun ɗora. Sai kuma a yi mana haƙuri, karatun yau za a ji ina ta kuskure. To hakan ya faru ne ta sanadiyyan ba na gane rubutun sosai gaskiya.
Ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa, sabida a riƙa sanar da ku idan muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi.